وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 12 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Jiya mun sha darajatul ikhlasi da abubuwan da ke ciki. To, dama ikhlasi da niyya tare suke, a wuri ɗaya suke. Wannan a zuci ne, shi ma wancan a zuci. Sai mutum ya lura, la'alla zai gano bambanci a tsakaninsu. Ita dai niyya nufi, ikhlasi yi saboda Allah. To sai ka ga kusan niyya ta fi faɗi daga ikhlasi. Kaga ai nufi, mutum zai iya yanke sai ya yi abun arziki, zai yanke sai ya yi abun tsiya. Kaga duniya ce, ya ƙwalla Faransa, ya tsaya lalle sai ya yi wannan abu, kuma ga abun da yake nufi, kaga nufi ne da gari. To ikhlasi shi kuma sai ya keɓe yin keɓaɓɓen na Allah kawai, shi ne ikhlasi. Mutum ya yi ikhlasi a kan shi wannan na Allah, ya kaɗaita Allah da wannan, kamar yadda martabobinsa ya gabata. Nan sai a ga kai niyya ma tana neman tafi ikhlasi ƙarfi, saboda domin sai da niyya ikhlasi zai aiki. Mutum ya yanke ya jajirce sai ya samar da kaza, to ai kaga sai ya keɓe shi saboda Allah. Kaga yana iya keɓe shi don bukatarsa, don rusum, ya yi shi don zatinsa, ya yi shi don gina wata duniya. To amma in ya zama da ikhlasi, ya keɓe niyan, ya nufi Allah, kuma ya keɓe shi, bai gauraya shi da komai sai Allah. Ala ayyati halin dai, na san kwanan can mun sha shi ba a daɗe ba a cikin Minhajul Qasidina. Ya zo da shi babu ya haɗe gaba ɗaya. To amma wannan zai daɗa shi, zai daɗa fito da shi sarari. Thaniyan, an-niyyatu, wato nufi. Ta'rifun niyya: la yatahaqqaqu al-ikhlasu fil amali illa bi unsuraini asasiyaini. Ikhlasi bai tabbatuwa ya haƙaƙu a aiki sai an haɗa shi da asaloli guda biyu wanda suke tamkar wasu harsasai. Al'awwal, harsashin farko, istihdarun niyyati. Shi kaga a cikin ikhlasi yake. Ikhlasi ba zai tabbata ba sai da asaloli, kaga ce asalai guda biyu, wa imma ka ce tushe guda biyu, asasiyai ne, asali ne masu tushe guda biyu, sai sun samu da ikhlasi ya samu. In ka shekara Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi, a me za ka ɗora shi? Akwai asbabu, sai ka kafa harsasan nan guda biyu, nan ikhlasin ka zai hau. Ainihin a sashi na farko, istihdarun niyya, kawo nufi. Fihi hi zai koma wa ikhlasi. Fa innal a'mala bin niyyati, duk wani aiki Bai tsayuwa sai an haɗa shi da nufi. To kaga ikhlasin kansa sai an haɗa shi da nufi. Shine filarsa ɗaya za ta yi ƙasa. Wa man addal ilma ada'an aliyan, wanda ya karantar da karatu, karantarwa haka na sana'a, safahi, ya koyar, ya ganar da karatun, a riƙe fassara, a riƙe ma'ana, bai da manufa, koyarwa sai ta zama barkatai. Allah ya kiyaye ya zama irin koyarwar wannan zamanin. Ramadana na tuna abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da na dinga tunani ba irin koyarwa. Za ka samari ƙanana, samarin ba su kai can girma can ainihin ba, da wanda 'yan tsaka-tsaka da wanda kusan sun fara bugan ƙarshe, duk an zo masallaci ana neman kusanta zuwa ga Allah. Amma ba ilimin itikafi, kuma ba su da manufa, ba su da manufa. Kaga menene manufan itikafi na ɗaya? Ba tambaya ne baka dan wahalar da ita. Samun yardar Allah. Ko? Inda suna na yanzu ka kalle su, eh, akwai fiskokin da za ka gani babu shakka ne mai da Allah suke. To amma samarin nan kawai ana yin abu ne yayi. Can makarantun da ake nuna masu a yi itikafi, tunda dai ba haka kawai suka tawo itikafin ba, an koya musu alherin itikafin ne. To amma ba manufa, cimma abin da ake nema. Wanda duk yake neman ya cimma abin da yake nema yana gudun abin da zai bata masa manufashi. Ko? Tunda kana son ne a ɗauke ka aiki, kana son ne Allah ya yarda da kai, aka ce in kana kaza ka aikata kaza Allah ba zai yarda da kai ba. In kana kaza ka aikata kaza abun nan ya rushe, kuma ba wai tsoratar da kai ake ba, haka abun yake. To sai ka gani abun ɗin dai kamar yaya ne, don menene ba su ji irin wa'innan maganganun da ƙarfi daga malamansu ba, ba su ji ba. Ko ba komai yana nuna ƙarancin karatun fiƙihu. Inda a ce ƙaranci duk mai itikafi, kafin ka zo itikafi ka tsaya ka karanta babin Izziya da kyau. To in ka zo itikafi za ka yi itikafi. Inda za ka yanke daga dukkan komai take ga mubtilatul itikafi. Inda za ka bi su ɗaya bayan ɗaya, cikinsu da dama ba su karanta Izziya ba. Ba su karanta Izziya babin itikafi ba, ba su karanta risala babin itikafi ba, da niyyar yadda ake aikin itikafi. Illa dai sun sha laccocin itikafi akwai lada, hadisan annabi ya itikafi, matansa sun yi itikafi. Ai ba haka kawai suke itikafin ba, suna yin itikafin da abin da suke so su cimma. Ƙololuwa shi kansa annabin ya zo ya zauna ne a masallaci yana neman Allah ya da shi da manufan ya samu Allah ya da shi. Matansa sun zo sun zauna a cikin masallaci ne don Allah ya yarda da su. To ka kalli matan nan da suke zuwa, ai kaga nunkin wa'annan ne. Nunkin ba nunkin. Can inda suke an da su itikafi, duk masallatai ba a itikafi. Itikafin nan babu abun itikafi, musamman mata ba su samun inda ake saka musu itikafi, sai su ɗebo su taho nan. Mu kuma ba su sha tarbiyyar mu ba. Kaga sai a ta shan wahala. Sai dai Allah shi karɓa. Amma da a ce kafin ka zo itikafi ka san me ka zo yi. Kaga ai tashin farko wayoyinka an sun kai 10 duka kashe su. Ka je littafin me wayoyin a cikin jaka. Gaba ɗaya yanzu ba ka da alaƙa da wani mutum. In za ka je itikafi ka gaya wa mamanka zan tafi itikafi. A yanzu ba za ke sake magana da ni ba sai ba kwana 10.
Baba, zan je itikafi in ka yarda. In baban ka ce a'a, saboda akwai wani abu da zan saka ka bari ka zauna ka yi hidiman baban ka ya fi ka je itikafi. Amma ya ce ya baka ce to shikenan, ba za ka same ni a waya ba. Wayoyi duk zan kashe, zan je ne in zauna fatan Allah ya yarda da ni. Zan daina komai. In zanna in ta ƙofa in yi shiru. Daga sallah sai karatu sai tasbihi sai bacci. Zan yi kwana 10 a ɗakin Allah. To inda kuwa da wannan manufan ya zo, in an yi haka aka ce Allah zai yarda da ni, kuma na neman yarda da shi akan haka, to sai ka zo ka itikafi haka. Wannan duka wannan magana niyya ne ya janyo wannan magana. Ko san ba itikafi nake magana ba. Kada wani rubuto tambaya na tambayin itikafi. Ba itikafi manufa ne, na ga nan ne manufa za ta fi bayyana. To don haka nan ko ikhlasi za ka yi wannan abu ka keɓe Allah sai kana da manufa kuma akan abin da ke so ka cimma. In ka keɓe Allah nan kana son Allah nan yadda da kai. Ka bar boka, ka bar duk wani duniya, ka bar wani basarake, ka bar wani attajiri, ka bar wani ƙaura, ka bar wani, yanzu ba ruwanka da kowa, Allah ka kama. Kuma wannan Allah kana son ya yarda da kai, don haka ka keɓe dukkan komai, ka tattara, ka ɓalle daga duk wata alaƙa da kake da ita da wani mahaluki, yanzu alaƙa kana ga Allah shi kaɗai. Shi kaɗai ka haƙura ka tsaya a shi kaɗai. Ba mai ma, ba wanda zai tare ma, ba wanda zai kawo maka, ba wanda in wani abu ya same ka bai yi daɗi ba, shi ka taɓo ya sako maka wani abu, sai dai kai tuba a gare shi, babu inda za ka je. Kamar yadda ɗan kirki ba zai bar gidansu ba, ko dukan shi aka yi dole zai dawo gida, ko duk ladabin da aka masa zai dawo gida, ko goranta masa aka ba bai da wani gida da zai koma sai dai wurin a gidansu. Duniya ma kenan, ɗan banza ne yake barin gidan uwan shi, ko ƴar banza ce take barin gidan uwarta, ƴar iska. Amma duk abin da za a mata rana gida za ta bi umarnin babanta a ƙarƙashin bin umarnin uwarta. Ubanta ina gaban uwarta. To haka manufan neman yardan Allah, to haka ikhlasi yake. Don haka nan mai ikhlasi ba makawa ina da manufa. A ikhlasin da kake akwai abin da ake so ka cimma. To ka san ko sai ka yi shi daga cimma abu. Shine tushen farko dai, istihdarun niyyati fihi. Na. Eh. A yaushe ɗaya ɗaura niyya da a kullum ai niyya tana tare da shi. Yana so ne ya fitar da wata al'umma mai riƙe da addinin musulunci wanda za ta zo ta a yanzu ma abin da ta gyara abin da ya murkuta ita ta gyaru, tsirari nan da ka samu su gyaru su bi Allah su bi manzon Allah, fatan su ɗora a dinga samun abu har abada. Burinka cimma gyara ɗalibai, ba haddatar da ɗalibai su sauka ba. Ba saukar da su sun gama sanawi kuna da ɗalibai a jami'a mutum kaza ba. Makaranta na fitar da doctors, professors, wannan na fitar da kaza. Sai wannan duk rudami ne, ba na kirki a ciki. Ba mai albarka a ciki. Eh, wannan dai makarantar ga abun da yake, ga abun da yake fitarwa, ga abun da ke ba da fa'ida, ga abun da ke ba wancan da ga makarantar nan, ga abun da nan ka nuna masa, an nuna masu, an nuna masu abin da ake buƙata da wannan karatu, ba ala ku iya karatu ba, ba certificate ba. Yanzu ba ga iyaye ba, kawai shi abun da yake so ɗansa ya gama ibtida'i tafi sanawi. Ina kama sanawi faci nan faci can, a tsallakar da shi wannan aji, a tsallakar da shi wannan aji, ya gama ya wuce jami'a. To jami'an ma in banda dai ba nan ba, ko ita kanta jami'an ana kai sadaka. Shaf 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 a gama komai dandana ya gama digirinsa da ya gama na biyu, ya gama na uku, ya yi na uku, sai kwasan kuɗi. Sai ɗiba asusu ya zo ƙarshe. Saboda kana sai a je a sai aiki. Kaga karatu zai albarka. Ga masu karatun nan Gaba ɗaya sai ga su wannan doraye ba su da ma manufan cimma wani abun ku zo gani. Ba su kallon al'umman Annabi Muhammadu halin da aka shiga ciki. Saboda mai malamai ba su sa musu ba. Abin da ake nuna musu mahimmanci kwalin nan. Kwalin nan. A ba wa ko mastoci sadaka su tsallaka da mutum. Zai gaji wayoyin yara suna cikin aji sai a ce maka wannan zai iya aji shida, wannan zai iya aji kaza, wannan an ce maka iya aji ne ba ka gama ajin ne ba. Kuma lokacin da muka yi karatu, karatunmu ya rushe, ya lalace, an gama lalacewa. Ba na mantawa, ni dai na shiga makaranta har na gama makaranta ban ga littafin daban da shi ba wanda aka karanta ko ban iya shi ba na da shi. Ban ce na iya su ba tukun. Amma dai a makaranta ban ga littafin da ban san shi ba. Tun littattafai mu can lokacin ba mu ake yi. Suna zuwa za tara ma littattafai ga kayan rubutu, amma ba littafin da ban karanta shi ba ma kai. Kuma haka na zauna na gama aji ɗaya, na gama aji biyu, na gama aji uku, na gama aji huɗu. Ni har lokacin da ma aka ɗauke ni a makaranta sai da na tsorata na guje wa can manyan. Tunda zuwa aka yi aka ce musu na gama karatun komai, duk wani karatu na zo neman certificate ne. Aka bani wata katon kujera na zauna ban mantawa. Daga nan na sutale ba su ƙara gani na ba har na gama makaranta. To amma yanzu yana aji a ce, a zai iya aji biyu, a zai iya aji uku, zai iya aji huɗu. Ƴaƴan firamare sai a jero maka ce wannan aka shi aji biyu, wannan ce an makaranta ka ce ka zo ka zuba su aji biyu. To in tun da yake haka ne za su yi aji biyu, za su yi aji biyu, za su yi aji uku, ba komai su zo su yi jarrabawa, ga ta aji uku, ga ta aji biyu, za ka ga dan na ɗayan ma da kyar suke cinsa. Amma a kai shi aji uku su sun gama jarraba shi ya cancanta, ku kuka jarraba shi. Mu bai jarraba wurin mu ba. Kuma ba wata jarraba ta kirki ake musu ba. Wani in ka tambaye so wani sauƙi burutu da mai jarraba da wanda aka jarraba duk je kana yi ka. Sai ga take suke ci waya amma tun daga can an rubuta wannan shi aji. Kai aji nawa kake daga ci? Ne aji uku nake so. Malamai suna nuna musu yanzu ilimin ka ya kai aji uku. Kwarzantawa. Ce ku ji tsoron Allah malamai. Kansa zama ajin wani abu ne babba. Ya zauna ka koyi tarbiyyar zama ajin, ka koyi na yi bari na bari. Tun da ba ana cewa a yanzu hatta halayenka ana ba su maki. Yadda kake shiga da yadda kake fita, to wannan halayen naka ma kusan sun fi muhimmanci ma da iliminka. Halayen sai dai an faɗi ne ba a aiki da shi. Amma halayen ka sun fi abin da ka ci muhimmanci a wannan tsarin da aka shigo ciki. To saboda ka dai dole kawo niyya a koyarwa, manufan me kake so ka cimma. Idan kana yanzu ka ga mutum ya danna yana so zuwa anguwan Ma'azu, in ya ga nan an kaure da faɗa zagayawa yake koma ta can, saboda yana so sai ya cimma inda zai je, saboda yana da manufa. Wanda bai da manufa ba ya fita ne yawo, kaga ita da ana faɗa kai kallo dawa dawa ake faɗa, me ya haɗa su? Tun da suka yi faɗan wa ya fasa wani kai? Na ga an yi corko-corko ni ban gansu ba, ta je ofis suka tafi ko gida suka tafi. Amma da inda za ka fa in ka tsaya kana tambayar su, an ana wurge-wurgen nan kai ka san faɗan nan bai wuce iya nan ba ko can gaba babu shi. Sai ka kwada ta nan, nan ba zai kullu ba, sun ta da faɗa ya ka koma ta nan ko ka gangara kai ta ƙasa kaza ka shiga gomba zai na ruwanka da su sai ta faɗan su. Kai kana da manufa. To amma ka ɗauki abu kai baka san za ka san da mutum yana koyarwa, in muka da kan koyarwa in ka ce me kake so ka cimma, shi bai san da ke so cimma ba. Kana koyar da nahawu, me ake so ka cimma? Kana da koyar da tafsiri, me kake so ka cimma? Kana koyar da fiqhu, me kake so ka cimma? Kana koyar da turanci, me kake so ka cimma a turancin da kake koyarwa? Me ya manufanka? Hi isa ka kama ka iya turanci, kake so ka koya wa yara turanci, me kake so ka cimma? Ya kamata kana da manufa. Duk abun da za ka yi in ba ka da abin da kake so ka cimma, to za ka ga aikin ka ba albarka, haka kake tafiya ɗan ƙanƙanin abu zai iya riƙonka. Ali Ba manufa.
Akan koyarwar nan.
Dan yi magana mai kyau mana dan ji.
Akan koyarwa.
Eh.
Mutum ne zai koyar, misali mutane ba su da tarbiyya.
Ba su tarbiyya.
Yake son ya koya musu tarbiyya, to kuma ga shi ibadar ma dai sai a hankali. Sauran dai ƙila to wanne ya kamata ya mai da hankali?
A'a, ai ka san tarbiyya ita galiba ne in dai wannan abun tarbiyya kake so, manufarka tana zuciyarka. Daga manufarka ɗalibanka za su zama irinka. Wani abu ba ka san yadda ka koyar da shi ba. Tun daga mu'amalarka da abin da ake so ka cimma da maganganu ake so ka cimma. Wannan duk a ta a alifun ba'un za ka koyar da tarbiyya, a ABCD za ka koyar da tarbiyya. Ba wai sai sun kai su karanta wani littafi babba ba. Kai hira wannan ko da miti ne za ka koyar da tarbiyya a cikin miti. Kai kana da manufan abin da ke so ka ɗora mutane, za ta dinga fita manufan. Almuhimmu a san kana san abin da ke so ka cimma, to a cikin maganganunka da shawarwarinka da menene ɗinka za ga manufan na fita. Manufan na fita. Ba tare da ka rubuta ta ba ma ba, amma kenta dai ya kamata tana ɗan tsare. Saboda mu'awwaqatu ulul himma. Istihdarun niyyati fihi fa innamal a'malu binniyati. Ka gani ayyuka da manufa ne, duk aikin da bai da manufa zai zama shirme ne. Wa man adda al-ilma ada'an 'aliyan bi ghairi niyyatin tayyiba, ba da kyakkyawan niyya ba, yana so ya cimma wani abu a wannan abun da ke koyarwa, au khabitha ko mummuna, lam yadkhul fi zawratil mukhlisin, bai shiga cikin rinkin masu ikhlasi. Dole sai mutum ya haɗa da manufa, tun da ma ikhlasi ake magana. In ma manufar haɗa sharri ko sharri mutum ce zai haɗa a karantarwa in je da wannan manufar, wala koyarwarsa ta kan zama haɗari.
Akramakallah.
Eh.
Misali kamar wajen koyarwa ɗin nan.
Na.
Na san cewa mutum in dai inda ake aikin ne bisa yadda ya kamata, dole ne ya fahimci ƙa'idodin kafin kuma sai ya samu manufa.
Eh. Sai ya samu manufa.
Eh, dole. Ko turawa masu zuwa su duba ayyuka sukan duba menene manufar koyar wannan darasin ma da kake.
Oh, na gane abin da kake magana.
Madalla.
A lesson note.
Eh.
A lesson note ɗinka.
Irin shi ake magana ko
Shi ne sai dai galiban nan su can kasan da ke ali ne. Kasan ana yin mutum na makaranta kawai abin da ke rubuta zan koyar da kaza, zan koyar da abin da nake son cimma wannan darasi kaza. In ya faɗi a rubuce shi kenan, ƙarshen ta ba shi a zuciyarsa. Shi ne. Wannan abun da wajen tashi za a yi lesson note ɗin nan a rubuta kaza, ga darasin, ga kaza ɗin, ga kwanan watan, ga abin da kake so ka koyar, ga abin da a ƙarshe in an gama gaba ɗaya ga abin da ake so ka cimma a yau. A wannan darasin, eh. To kaga da ana yin wannan kuma ya zama wannan maganar hakika, ai da dama aka rubuta a ci jaraba mutum bai da wannan manufan. Ko? Tun da mai a ɗaliban sai ga ba wannan manufan a ciki. Inda za ka bi lesson note ɗin mutum, ka zo za ka duba shi, ka ɗauki lesson note ɗinsa na wata 2, ko ya yi na wata 1, sai ka je ka tambayi yaran wannan manufan ka gani akwai ta.
Shiga ba Mai yawa bata shiga ba.
Eh? Mafi yawa ma babu ita. Su yaran ma ba su san ma an ma masa wani abu, ko da ka ji wani ɗan ƙanshi ƙanshin wannan manufan akwai ta, ba wai a ƙa'idan malami sai an zo maka da ita kalma da kalma ba. Wani ɗan kason su ne dai, eh, yaran nan sun ɗan shaƙi ƙanshin wannan manufan ɗin. Kila ba sa aka tarar babu. Idan wani fa bai koyar ba ma yana rubuta manufan. Ba dama kai ne mai dubawa ba. Bai ma yi darasin bai rubuta ga manufan darasin ga kazan ga ya rubuta ya gama. Kana zai miƙa ma. Ka kalli iya rubutunsa ka ce masha Allah. Shikenan ka yi sanin darasi ya yi. Alhali ko ajin ma bai shiga ba. Ko ajin ma bai shiga ba. Sau nawa malaman da suke haka? Saboda bin ƙa'ida ne, in ba haka ba bai cancanci koyarwa ba. Makaranta akwai ƙa'idoji. Bai koyar ban ya zauna ya shiga ya shawage sai menene kan sai ya rubuta ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza. Dama rubutu ya yi.
Akramakallah. Musamman matsalar da take faruwa na ƙasa-ƙasa wurin koyarwa ne. Akan samu mutum ya fara gina tarbiyya ya ɗau lokaci, amma kan ƙarin wasu ɗan kuɗi ƙalilan Ya fara sai a ɗauke shi wata makaranta. Ƙari kuma 1,000 kuɗin dai da bai gaza ba a bar wannan tarbiyyar ya zo ta sake rushe.
A wannan. Eh, wannan ba za kar ku damu da wai a zo a kwashe ɗalibai a makaranta. Ina mai maɗi ke talla.
Ba ɗaliban ba, malamin a mishi wani ɗan ƙari musamman ƙalil.
Oh, to ai baka samu mai manufa ne ba. Baka samu mai manufa ba. A to ai malaman ake magana. Masu koyarwa a yanzu ba yara suke ba abun nan ne ba. Shi ma za ka lura wannan iya koyarwa yadda za a gane karatu, amma bai da manufa. Da ina da manufa ba yadda za a yi ya girka ɗalibansa yana ga waɗannan an suka ɗaga za su haifar da wani abu duniya ya gude wasu. Ai dama bai da manufa shi ma kansa. Bai da manufa. Ko bar mu bari mu wuce wannan wurin ɗin darasin da kowanne kamar gino shi sai kaga kaman yanzu ne aka zo darasin. الثاني من الأساسيين إن شئنا نقول من العنصرين تجريدها من الشوائب الذاتية. Ya kice ta ainihin abin nan ita tunda ana maganan ikhlasi ya kice ta daga dotti-dottin zati. Kaga dotti ne mai girma. Yanzu baka gani ba inda tun da mun riga mun fara da koyarwa za ka ga mutum yana koyar da ɗalibai, yana koyar da ɗaliban shi. Ana biyan shi ko yana mene ɗaliban nan duka gaba ɗaya yana sarƙa su gare shi. Bukatansa ne. To ya kamata a yakice wannan ikhlasin, a yakicewa wannan niyyar daga neman gina kai. Shawa'ibu azzatiyya, neman gina kai. Za ga mutum yana aikin ikhlasi amma yana gina kai shi. Liman ne yana ƙoƙari ko yana karantarwa ko yana menene, amma duk abin da yake na san yadda zai gina kai shi. Zatiya ya zama wani kawai abin da ta girma kawai yake noma, ya zama ina da wata daraja ta daban, ana karrama shi, ana fakkama shi. Idan ana karrama shi za ga kunnensa har motsi yake. To ba ina sarƙa su ne da Allah ban da ɗalibai ne. In ba ina sarƙa su ne da manufan da ake so a koyar ba, kai ga abin da ake so ku ce ma ni ku ƙyale ni, ba matsala na ne ba. Matsala na ba abun nan, ga abin da ake so ku cimma, ga inda za ku je ku yi aiki. Wadda duniyawiya da duniya. In an ce azzatiya kaga hubbul jahi kenan ku.
Mm.
Idan aka ce duniyawiya malu kenan ku.
Mm, haka ne.
Eh?
Haka ne.
To dole wannan niyyar a yakice mata duk wani abun da ya shafi matsalan neman ɗaukaka. A yakice mata neman duniya. Ya zama kawai wannan abu ana yin sa ne don waccar manufa ta ƙoli. Masha Allah. To haka ya gano kenan. Ya za mutum ya yakice ainihin wa abu nema wa kansa daraja ta ƙarƙashinsa. Ba ka gani ko kuɗi aka ce a raba, mutane sun fi son su raba kuɗi saboda da kuɗi ne za ka samu daraja. Shi ba kuɗin yake ci ba, amma a bashi raba jama'a. In za a raba kuɗi a bashi, kai zo karɓi, kai zo ungo, kai zo ganaka, kai zo ganaka, kai ma zo ganaka. Kaga daga nan kowanne wanda aka tashi raba kuɗi aka san ta hannunka kuɗin nan za su kula, za ka duk inda aka ga ana darajar ka. Ba ka sanin yayin da za ka yi wannan. Mai karɓar kuɗi ko ya fi kowa baƙin jini. To mina shawa'ib shi ba ce zai ba, amma yana son abu ya fita ta hannunsa. Saboda menene? In kuɗi za su fito ta hannunka za a karama ka. Kaga wannan shawa'ibu zatiyya wa dunyawiyya. Hatta takhalusa lillahi subhanahu, har ka keɓe bautanka gabaki ɗaya ga Allah shi kaɗai. Ba ka neman wani abu da zai dawo wa shaksiyarka, ba ka neman wani abu da zai dawo wa dukiyarka. Kawai abun da kake nema Allah ya yarda da kai, ka samu kusanta zuwa ga Allah. Wannan shine manufanka. Gashi can a hijira, wanda hijira don Allah.
Wanda ya hijira saboda duniya, imma shaksiyarsa wa imma dukiyarsa, kaga hijirarsa na can. Kaga bai da komai a wurin Allah. Don manufansa wannan ɗan samun da ake nan an takura masa hanyar kasuwancinsa. In ya je can kuwa zai samu yi walwala, ba matsatsi a can, ba wanda zai takura masa. Kaga duniya ta kai shi. Wancan ainihin yin hijira za a ƙirga shi cikin masu kaza. Wancan shi kuma mace ya gani yana son ta irin son da ake mata, amma ta hijira. Shi ma sai gangara ya bisa. Kaga wa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda ko dama Allah ne ya tafiyar da shi, ya fita ne don ya taimaki addinin Allah, don ya taimaki manzon Allah, aikin da aka ɗora masa. To wannan aikinsa na ga Allah, na ga manzon Allah. Kaga manufansa shi kusanta zuwa ga Allah da hijirarsa. Ai karatun ya fito fili?
Sosai.
Eh?
Sosai.
Ya fito fili. Tunda ita manufa ba a faɗinta. Ana iya ɗan gano kaɗan daga mu'amalolin mutum, zirga-zirga.